Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da a kawo ƙarshen ƙungiyar agaji mai aiki a yankin Gaza, biyo bayan wani bincike da ƙungiyar Amnesty International tare da wasu ƙungiyoyin fararen hula har guda 130 suka gudanar, wanda ayyana cewa daga watan Mayu zuwa yanzu an kashe akalla Falasɗinawa mutum 500 tare da jikkatar mutum 4,000, biyo bayan buɗe wuta da ake a lokacin da ake samar da abincin agaji. A ɓangare guda, a yau ne ƙasar Isra'ila ta gudanar da wasu farmake-farmake a daidai wani babban gurin shan shayi wanda 'yan jarida suke zama tare da ragowar manyan jami'an gwamnati, inda aka tabbatar da zuwa yanzu sun kashe adadin mutum 40. A ɓangare guda kuma, an tabbatar da mutuwar kwamandan ISIS, wato daga yankin Sahel tsakanin ƙasar Mali da kuma sojojin Rasha sun tabbatar da kashe Abu al-Dahda. Sai da ƙasar Amurka, shugaba Trump ya bayyana barazanar cewa za a samu wani gibi na wawagegen gibi na ƙarin haraje-haraje matuƙar babban kundin da ya gabatar a majalisa ya samu tsaiko gurin sanya hannu na 'yan majalisa domin zama doka a ƙasar Amerika, inda ya ce za a iya samun hauhawar haraji na cikin gida wanda ya kai kaso 68 a cikin 100. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a yau ne wani gidan jarida wanda yake da jibi da ƙasa da hukumomin Alka'ida mai alaƙa da ISIS suka tabbatar da kisan kwamandan ƙungiyar ISIS a yankin Sahel, wato Abu al-Dahda. Kafar Barika mai yaɗa labarai akan ayyukan kwamandojin na ISIS sun wallafa hoton gawar Abu al-Dahda wanda ƙungiyar Sahel aka samu nasarar kashe shi tare da taimakon dakarun Rasha a Mali. Sai dai har zuwa yanzu ƙungiyar ta ISIS bata fitar da cikakken rahoto akan mutuwan babban kwamandan nata Al-Dahda ba. A cikin wani mummunan farmaki da ƙasar Isra'ila ta kai a yankin Gaza, ta samu nasarar hallaka Falasɗinawa har mutum 40 a cikin wani sanannen gurin shan shayi wanda akasarin mazauna gurin 'yan jarida ne da kuma ma'aikata. Sai dai zuwa yanzu wani babban asibiti da yake Gaza ya tabbatar da cewa zuwa yanzu akwai gawarwakin mutum 40 da suka mutu, a lokacin kuma da ake tsaka da gudanar tattaunawa tsakanin shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila da kuma shugaba Donald Trump a cikin wannan satin ne da za a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gaza baki ɗaya. To sai dai a wani kira da yake fitowa daga bakin ƙasashen Turai, wato United Nation, a baya-bayan nan sun ce wajibi ne a gudanar da zurfan bincike akan dalilin da ya sa mayaƙan ƙungiyar Isra'ila suke buɗe wuta akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, akasari ma waɗanda suka zo karɓa abinci suna cike da tsananin yunwa. To amma a ɓangaren shugaba Trump na America fa ya ayyana cewa kafar cikin gida ta America za ta fuskanci mummunan ƙaruwar harajin da ya kai kaso 68 a cikin 100 matuƙar har aka gaza sanya wa dokar kware-kwaryar kundin kasafin da ya kawo na ƙare-ƙaren haraji hannu ya samu hucewa a wannan rana ta yau, inda yake sa ran cewa abin zai zama doka a ranar Juma'a idan ya sa masa hannu. Sai dai masu suka har zuwa wannan lokacin suna cike da nuna ra'ayoyinsu, yayin da shi ma sanannen attajiri Elon Musk mai kamfanin X ya fito ya ayyana cewa wannan abu ba komai zai aiwatar ba face janyo ƙara durƙushewa tattalin arzikin Amerika, inda ya ce ƙasar nan ba da jimawa ba za ta ƙara limewa a cikin bashi biyo bayan tarin basukan dama da suke kanta a halin yanzu. Shugaba Elon Musk da attajirin Elon Musk da ya ci gaba da kiraye-kirayen wajibi ne fa a wannan lokaci a samar da sabuwar jam'iyya mai magana da murya ɗaya a ƙasar Amerika wadda bata cikin tsarin Republican ko kuma ɓangaren da shugaba Trump mai mulki, jam'iyyar mai mulki take ciki. Ya ce dole a samu jam'iyya mai ra'ayin jama'a wadda za ta ceto ƙasar Amurka daga halin durƙushewa da shugaba Trump yake ƙoƙarin dawo da mutanen Amerika. Sai da cikin wani martani da shugaba Trump na Amerika ya gabatar fa, ya ce nan ba da jimawa ba zai amfani gurin janye dukkan wani tallafe-tallafe da ƙasar take bawa kamfanonuwan Elon Musk. Ya ce ba tare da tallafin ƙasar Amerika ba, kamfanonin Elon Musk ba su da wani amfani, inda ya ce ba zai iya wajabtawa jama'a cewa kowa sai ya mallaki wata mota mai amfani da lantarki ba, inda ya ce mota mai amfani da diesel ko fetur ma ta wadatar, inda ya ce tare da janye tallafin nan Elon Musk zai tattarawa ga baki ɗaya ya fice daga America ya koma asalin ƙasarsa, wato South Africa.